Hausa TV suna gode maka, kuma insha Allah in buƙatar kuma kiran naka ta taso, to za mu kuma kiran ka kafin kuma mutane su fara ganin ayyukanka, domin dai yanzu gashi ka lasa musu zuma, ka yi maganar gidan dambe, to fa za su yi ta bibiya na gurin Rara ko?
A neme shi a sha kallo.
To alhamdulillah, yanzu an yi shi, shi ma to shiri ne mai dogon zango ko kawai ɗan kaɗan ne?
Wanda a turanci ake ce masa series ɗin ba?
To kaga ai ni na gaya ma ba bokon muka yi ba, ka ɗan ringa fassara mana shiri mai dogon zango.
Shiri mai dogon zango.
To yanzu kun yi shi?
Mun yi shi, in Allah ya yarda yana nan tafe.
Da yawa?
Sosai insha Allah.
A to alhamdulillah. To yanzu za mu a nan Kano aka yi shi ko wani garin aka yi?
A Katsina muka yi shi.
A Katsina.
Eh.
To yanzu Hannafi, kai da ka je har aka ce ka fito a ɗan dambe, baka razana ba kuma?
A yana nan zai fito, za ka gani.
To ai na ganka ne wallahi kamar a bushe.
Ni da wanda na yi ma a ƙa'ida in aka ce harara ta yi, in ba zan bi layin da ya bi ba. To amma ka ga da yake jarumi ne.
Eh, kawai sai gashi ka hau.
Tun ma yaushe.
To shikenan. Allah ya ba mu sa'a. A ƙananan jarumai yanzu irinka.
Ƙananan jarumai ina kiransu da su daɗa haƙuri, kuma in ka sa haƙuri a ranka za ka tadda shi insha Allahu. Kuma a yi addu'a.
Gaskiya ne.
In dai ka riƙe addu'a ka da haƙuri, komai kake so za ka cimma a rayuwarka.
Gaskiya ne.
Allah ya ba mu sa'a, Allah ya taimake mu.
To amin amin. To mun gode, mun gode. Yanzu dai ba za a tashi ai da wani rigima ba tunda za a abin nan ko? To ai ko dariya a ɗan yi wa masu kallon mu dai su daɗa wannan. To masha Allah, masu kallon Bandar Hausa TV.
Muna nan.
Masu sauraron mu, a madadin tashar Bandar Hausa TV mune muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. To a cikin wannan shiri namu na an kajuwa ne ba banza ba, to yau ma mun yi muku babban kamu domin za mu ji sunansa, don kowa yanzu na bar shi cikin cewar waye wannan, daga ina ya zo. To yanzu zai gaya muku sunansa da kuma wane ne shi domin ku gane ɗin an kajuwa ne ba banza ba. Masu kallon mu da sauraron mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ni dai
Nan ya abin nan, to ashe kai kana bayana kana ta abin nan tunanin ko za ka dake ni ko ka abin nan, sai can na cin rabu da shi. Ai wallahi ina nan, duk ran da na gan shi ma kan ya farga da ni zan maka ma bulo. Ya abin nan, kana jin zan maka ma bulo, ya ai ba ma sai ran da ka ganni ba, gani sai ka shawo, sai ka dawo nan gabana, sai mu tsaya ce to gani.
Muna location ɗin Bandaro. Ga Bandaro, muna location ɗin Bandaro. Ga Hannafi ɗan gidan marigayi. Da waye muku kama tsakaninku da Allah masu kallon mu? Ai ba zan faɗa ba, kawai ku ba da amsa da kanku. Da waye jarumin nan, da waye muku kama?
Shine. Ku tafi Bandar Hausa TV za ku ga da waye kama.
Ku gani kawai. Yawwa.
Eh, zai gaya muku shi ma.
Yawwa.
Yawwa, ai sai kun zo Bandar Hausa TV.
Gaskiya ne.
Na gode.
To masu kallon mu, masu sauraron mu, ga mu a location ɗin Bandaro. Ga Hannafi.
Bandaro.
Ga Hannafi ɗan gidan marigayi Ibro. Ya suna aikin nan da kai ne Bandaro? Interview ce ko me?
Wani a sin mai ƙarshen maƙaryaci kai.
Da kai da wa kuka yi shi? Da kai da Hannafi Ibro.
Gashi da shi aka yi.
To ku tafi.
Da ni da shi muka yi.
Yawwa, kai ba za ka ce ko ba, ya kamata kai ma ka ce.
Ni Hannafi Rabilu Musa Ibro.
Eh.
Barka da wannan rana da wannan lokaci, tare da shi muka yi wannan scene ɗin.
Eh.
Ƙarshen maƙaryaci dai ko?
Eh, jin kunya. Ai kaga na jin.
Yawwa.
To sai ya faɗi sunan tashar, bai faɗa ba.
Yawa, Bandaro Hausa TV ba?
Bandar Hausa TV, muna nan tare da ku insha Allahu a koda yaushe.
To.
Kai, to zara idan. Kai. Yau sun gane ashe.